Mu al'umman Fulani, mu tsatso ne na daular Usmaniya. Wa'innan sarakuna da muke da su a jihar Bauchi guda shida sun fi kama da mu a kayan duk wani sabon sarauta da za a yi. Mun yi magana a kayan masarautar Sayawa, mun nuna muna taya su murna, muna tare da su, muna musu fatan alheri. Amma tun da masarautarsu na kabila ne, duk inda Bafulatani yake a cikinsu ba talakan sarkinsu ba. Alhamdulillah, gaba gare ku shugabanci ne na al'ummar Fulanin jihar Bauchi, kama daga arɗaɓanmu zuwa shugabannin ƙungiyoyinmu na Fulani a kowace ƙaramar hukuma. Dukkan associations na Fulaninmu, shugabanninsu na ƙananan hukumomi suna nan a nan, da zonal chairman ɗinsu da exco na jiha. Sannan a nan sama akwai shugabannin ƙungiyoyin na jiha wadda muke tare da su. To, babban abin da ya kawo mu shine mu karanta wa 'yan jarida matsayinmu a matsayinmu na ƙabilar Fulani, sannan mu miƙa wa mai girma gwamna da gwamnatinsa wanda muke masa fatan alheri, sannan mu kai kwafi wa mai girma kakakin majalisar dokokin jihar Bauchi dangane da niyya na gwamnati da take da shi na ƙirƙiro sabbin masarautu na sarakunan yanka a jihar Bauchi. To, mu al'umman Fulani, mu tsatso ne na daular Usmaniya. So a namu tunani, wa'innan sarakuna da muke da su a jihar Bauchi guda shida sun fi kama da mu a kayan duk wani sabon sarauta da za a yi. Saboda haka, kasancewar mu kabila da take da kusan rabin al'ummar jihar Bauchi, muna kira da babban murya a matsayinmu na 'ya'ya masu biyayya da gwamnati ta sani duk inda muke, in a masarautar mai martaba Sarkin Dass muke, to ba ma so a yi wani masarauta da za a raba mu da mai martaba Sarkin Dass. In a masarautar Bauchi muke, ba ma so a yi wani masarauta da za a raba mu da mai martaba Sarkin Bauchi. In a masarautar Ningi muke, ba ma so a raba mu da masarautar mai martaba Sarkin Ningi. In a Misau muke, ba ma so a raba mu da masarautar mai martaba Sarkin Misau. In a Katagum muke, ba ma so a raba mu da masarautar mai martaba Sarkin Katagum. In a Jama'are muke, ba ma so a raba mu da masarautar mai martaba Sarkin Jama'are. Mun yi magana a kayan masarautar Sayawa, mun nuna muna taya su murna, muna tare da su, muna musu fatan alheri. Amma tun da masarautarsu na kabila ne, duk inda Bafulatani yake a cikinsu ba talakan sarkinsu ba ne. Wannan shine matsayin mu. Muna musu fatan alheri, amma su sani duk inda Bafulatani yake, ko da a cikin garin Bogoro yake, ba talakan sarkinsu ba ne, saboda sarki ne nasu na kabila. Muna musu fatan alheri, mun amince da a basu. Wannan shi yasa muka kawo shi a cikin abin da muka kawo. Abu na gaba shine mun yi kira ga gwamnati da ta dubi halin da al'umma suke ciki. A namu tunani, wasu za su iya cewa wauta, muna ganin babban damuwar jihar Bauchi shine ilimin 'ya'yanmu. Ba ƙarya ba ne, hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna shekara 7 da suka shige mu muka fi kowace jiha a tarayyar Najeriya 'ya'yan da ba sa makaranta. To, wannan abu har yau ba a magance shi ba. Shin damuwar mu ilmantar da 'ya'yanmu ne, ko za mu bar su ne su zama 'yan Boko Haram, su zama 'yan daba da sauransu wadda za su rinka bi suna kashe mutane? Muna ganin duk wani abin da za a yi da sunan sarauta, gara a ɗauki wannan kuɗi a iba mana malamai da za su koyar da 'ya'yanmu. Muna gani gara a ibi wannan kuɗi da za a ɓata shi a wannan hanya wajen sama mana harkan kiwon lafiya da tsaro mai inganci. Muna gani al'ummarmu, kasancewansu manoma da makiyaya a jihar Bauchi, wadda sama da kashi 85 cikin 100 na al'ummar jihar Bauchi manoma ne, ya kamata a ɗauki irin wannan dukiya da za a sa a ƙirƙiro masarautu wajen ganin an inganta sana'ar mutane ta yadda rayuwarsu zai inganta, ta yadda za su iya ciyar da kansu har ma su sayar da ƙasashe makwabta da kuma sauran ƙasashen waje. Wannan shine tunaninmu. Kamar yadda na faɗa, mu ba mutane ne marasa biyayya ba. In ana taɗi a kayan ko in ana zance a kayan biyayya, na yi imani da Allah ƙabilar mu tafi kowace ƙabila biyayya wa sarauta. Wannan ba ƙarya ba ne, mun fi kowace ƙabila biyayya wa sarauta. To, don haka a matsayinmu na tsatso daga daular Usmaniya, muna tare da sarakunanmu guda shida a duk inda muke a jihar Bauchi.
Muna yi kuma wa gwamnati fatan alheri, ba mu hana ta ta yi abin da take buƙata ba, amma ta taimake mu a matsayinmu na 'ya'ya masu 'yanci a wannan jiha, ta sani mu ba ma so mu kasance a ƙarƙashin wani sabon sarki da za a yi. Wannan shine matsayinmu.